Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidil amin wa rasulis sakalain wa ala alihi musharrifin tahirin wa ashabi mutawadi'in tabi'in wa ummati khairul ummatil alamin. Masu sauraron mu ko ina da ko ina cikin duniya, ina gaida ku, sannunku da rana ko sannunku da yini ko kun lafiyanku, saboda bambancin lokaci da yanayi. Ga wani babban garafasa, babban asiri wanda za ka yi rayuwa da shi, ko za ki yi rayuwa da shi, ko za mu yi rayuwa da shi, ko za su yi rayuwa da shi, kowa zai yi rayuwa da shi. In ka tashi ko in kika tashi ko muka tashi, da ka tashi daga kan gado, in ka yi niyya ko in kika yi niyya, muka yi niyya za mu fita waje, mu je mu yi rayuwa na rana na yini, to wannan za ka yi. Amma in kika tashi kina cikin gida, cikin gidan nan baki ko wajen gida baki, amma in kina cikin gida baki wannan abubuwa, ki yi ƙoƙari. In kina cikin gida waɗannan abubuwa baki, ki yi ƙoƙari, ko kai ma baka yi. In ka yi wannan abun gan nan, to wannan shi ba shi na ce dai in ka yi niyan za ka fita, kika fita, shi ki karanta wannan. Kamar kin niyya kin ɗauki ledan ki, ko kin ɗauki bagan ki, ko kin ɗauki kayan ki, ko ka ɗauki kwanjagon, abun da ka ɗauki duka, za ka yi niyya ka fita ka je neman abincin da za ka ci, ko neman nasara, ko ka yi niyya ne za ka rubuta wato jarrabawa, exams, ko ka yi niyya za ka kai visa ko passport, ko ka yi niyya za ka travel, ko ka yi niyyar za ka office, ko ka yi niyyar za ka kasuwa, ko kin niyyar za ki kasuwa, ko ka yi niyyar za ka karɓan bashi, ko ka yi niyyar za ka karɓan wani abu, ko wani ya taimake ka, to wannan za ka samu nasara fiye ga kowa duka wannan rana. To wannan asiri kenan za a baka. To don shi, amma in kai niyya ko in kika fita, bayan kin fita sai ka tuna wajen gida, kika ɗan nisa, kika, "A'a, yau ban karanta ba." To iya ku yau tankan baki da rabon shi kenan, shi ki niyya ki tawakkali haka nan. In kika yi niyya kar ki komo wannan abu, shi in kana cikin daki kai niyyan zaka fita, fitan ƙarshe shi kai. Mutane kuma suka tura ni in ba da wanga, muna yi, mun ci amfanin shi. Mutanen da ke zama tare da ni su na ba su ma suna cin amfanin shi, su ma suka ce in yi ƙoƙari ba mutanen duniya ko ya amfani shi. Amma mun jima muna yi, yanzu kuma zai zo gare ku. Allahu fi auni abd ma dama al-abd fi auni ahihi muslim. Allah na taimakon bawa ma dama bawa yana so ya gan taimakon mutane, ya gan ci gaban mutane, kamar kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ga kan da ake abu, kan da zaka yi ko kan da zaki yi, ki duba gabas inda ake sallah, ka fuskanci gabas, alkibla. In kika duba alkibla, kan da zaki sai ki karanta salati annabi ko salatin ibrahimiyya ko salatin fati ko salatin sakalai ko salatin ruhul kudus ko salatin tunjina biya, kowane salati kai ya ka karanta guda. Amma salati mai saukin da zaki karanta ko zaka karanta shine Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim, so guda, gabas kenan. Sai ki duba arewa, Allahumma salli ala wa ala ali Muhammad wa sallim. Sai ki duba kudu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Ki duba yamma, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Sai ki dawo gabasin kuma, sai ki riƙa carbi ko ka riƙa carbi tasba in kana da shi, baki da shi kuma ki yi kidayan hannu, ki karanta astaghfirullah 100, astaghfirullah 100. Bayan an karanta astaghfirullah, sai a karanta ya bari ya rahim, ya bari ya rahim so fudu. Kar ki karanta su uku, kar ki karanta su biyar, kar ki karanta 100 ko na san adadin lambobin duka, na san daga banza, na san ɗaya, na san 10, na san 100, na san 1000, na san miliyon, na san ɗari, ɗari, 100,000, na san miliyon, na san siliyon, na san ziliyon, na san no count ma ba adadi, na san duka fudu. Ya bari ya rahim adadi fudu kan da aka faɗi miki na yana da ma'ana. In kika kare ko ka kare, sai ki karanta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah Muhammad, wannan baka juyawa, na juyawan na kare. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan ka karanta 92, 92. In ka kare wannan, shikenan, sai ki daga hannu. In kuwan shashi in kina so kin yaki kare la hawla wala quwwata illa billah 66, ki yi addu'a game da abun da kike so ko da game da abun da mai shi yake so. A yi addu'a ma mai shi abun da mai shi yake so, shi ya addu'a Allah ya bashi wannan abu ya fita, zai zama mai daɗin kai cikin wannan rana. Amma in kika yi ko kai ka kuma ka kwanta, gobe kuma shi kai kullum za ka ta yi, ba wai rana guda ka yari abun ga kinan. To wannan mun kare shi, shi na daɗin kai na fita kina, wannan shi na ajiye shi. To ga wani kuma wannan daban, shi Shi na harkoki ne, ba ma shi in za ka fita ba, ko kana gida ko menene, in rayuwa ya ma kunci kana nema mafita, hanyar arziki ne wannan. Wannan hanya ne da za ka samu budi da yalwata, ka samu rufa asiri, ka samu in kana neman gida ne ka gina, in kana neman motoci ne, in kana neman mata ne ka auri, in kana neman babban tafiya ne, in dai kana neman wani babban abu, to hanyar shi kenan. Shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. 666, 666 cikin dare ki tashi, sulusanin layl ka tashi ko ki tashi ki yi wannan nafila. In kika yi nafila raka'a biyu kika kare Fatiha da kul wallahu, in kika sai ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir 666. In kika yi 666, in kika kare, sai ki karanta kul huwallahu, Bismillahir rahmanir rahim, kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ki karanta kul huwallahu nan. In kika karanta kul huwallahu nan, kin karanta shi 127, 127, 127. In kika karanta kul huwallahu 127 kika kare, sai ki karanta inna a'tainakal kautsar guda 9, guda 9. In kika kare, sai ki karanta ya Razak, ya Wahab, ya Wadud. Ya Razak, ya Wahab, ya Wadud. Adada amwalid duniya, ki karanta shi 78, 78. Ki roƙo Allah. Gobe ki jibi ki kama kina yi. Ranan da kika gaji da kuɗi ko kika gaji da links ko kika gaji da abubuwa, to ranan nan kin iya ki bari. To wannan kenan. Ba wai za ka yi shi rana guda ko wani, a ka kama ya zama sunan Allah ka, ka gan ikon Allah. Banda shi kuma in kana neman jama'a ne, shi kuma ka iya ka yi shi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir 666 cikin dare. In yayi, sai in ka kare wannan, sai ka karanta iza ja'a nasrullah. In dai kana neman jama'a, shi daban da na farkon kana neman kuɗi. Iza ja'a nasrullah wal fatah, sai ka karanta iza ja'a nasrullah wal fatah har zuwa ƙarshe, wa ra'aita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Sai ka karanta shi kuma, ka karanta shi 93, 93. In ka kare wannan kuma, sai ka karanta ya Basit, ya Wahab, ya Basit, ya Wahab, ismul lahu Basit da ya Wahab. In ka karanta wannan, shi nan ka karanta shi 47, 47. In ka kare shi, ki addu'a kafin ki je kasuwa. In za ki je addu'a, in za ki kasuwa, tun dama ga addu'an farko na 10 10 na shi ya ishe ki. Ki kama wannan. In kina neman jama'a ne, ko kana neman customer, ko ka yi wani company, ko kana son wani abu dai about population, shi nashi kenan. Wani kuma bai da lafiya, ana so kuma ya samu lafiya, an yi, an yi jinya, an kasa, ko mai aljannu ne, ko mai menene, ko mayu ne, ko ya ne, a yi nafila, aka yi nafila, aka kare raka'a biyu, Fatiha kul huwallahu, Fatiha kul huwallahu, an kare shi a karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi kuma a karanta 666, 666. Shi a karanta Fatiha, Fatiha 113, 113. An kare Fatiha na shi a karanta ya Salam, ya Mumin, ya Rahim, ya Salam, ya Mumin, ya Rahim, ya Salam, ya Mumin, ya Rahim, so uku, three times kati, kar ya wuce. Ya Salam, ya Mumin, ya, so uku, kar ya wuce, kar ka rena, kar ka rena number nan, number nan na da ma'ana. Kar ya wuce uku, kar ka karanta guda, kar ka karanta biyu, kar ka karanta fudu, kar ka karanta 100, ka ce so uku. Sai ka yi addu'a. In ka karanta ya Salam ya Mumin, ka yi addu'a kan hannun nan, ka shafa ma mai shi, ko ka sa cikin ruwa ka ba mai shi, ka kama roƙon Allah nan cikin dare. Amma wangan nan shi azkaru na ana yi kowane lokaci. Ka iya kai da rana, ka iya kai da kowane lokaci. In kuma wanda ya kuɗi bai saya a hannun shi, in kuɗi ya shiga hannun duka shi problem ya zo, kuɗin ya narke ko wani abu, shi kuma ya kama wannan azkarun nan. Azkarun nan ka iya kai shi da safe, ka iya shi kai da rana da daddare, amma in kai shi cikin dare nisful layl, sulusanin layl, shi ya fi albarka, ya fi kuma karbuwa. Ka yi shi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir 666. In ka yi shi, in ka kare, sai ka karanta inna anzalnahu so bakwai, inna anzalnahu so bakwai. In ka karanta inna anzalnahu so bakwai ka kare, sai ka karanta ya Basit ya Kudus, ya Basit ya Kudus 11 times. Ka tufa ma hannunka, ka wanke hannun nan, ka shafa ma hannunka, ka ta yi kana haka nan. Insha Allah kowane kuɗi ya shiga, ko adadi nawa ne, kuma ba ka zama mai muku kuɗin nan ya saura. Ban da shi kuma, mace na da ciki, ana son ta haifi yaro mai albarka, mai ilimi, wanda mai arziki, mai matsayi, a karanta shi kuma la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir 666. Wannan shi zaka ta yi ne kullum duka, har ranar da kai ka gan ka gaji, ko ranar da ta haifu sai ka gani. In ka yi wannan 666 na lokacin nan, ko in kai sabuwar amarya, in kana son ta haifi yaro lokacin na ai first ko abun ga kenan.
Wanda ya ango ya yi ƙoƙari ya yi wannan ranar da suka yi aure, ya yi ƙoƙari ya yi wanga la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya karanta shi 666. Bayan ya karanta shi, ya karanta Suratul Kausar 27, 27. Ya karanta shi, ya karanta Ya Mubin, Ya Mubin, Ya Rahim, Ya Mubin, Ya Rahim. Ya karanta wannan so 17, so 17. Sannan ya kusa da matan sabuwar amarya, ka yi ka gani. In kuma yaron na cikin ciki kuma, ka ta karantawa, kana wannan roƙo Allah. In kuma haifi yaron nan kuma fresh, shi kuma ka iya kai mai, ya zama babban mutum, duk duniya shi an ji shi, CNN, BBC, Al Jazeera, duk duniya shi ma duniya amfani. A riƙa, yana da kyau sosai sosai. Banda shi kuma, mutum kuma na neman protection, ana damun shi, bai yayi kwana ko bai da lafiya ko wani abu da yana need protection, shi nan kuma ya iya karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan nan shi ya karanta shi 311. In ya karanta kullum in zai kwanta, in ya kwanta 311, sai ya karanta Ayatul Kursi 19, sai ya karanta Rabbil Falaq uku, Rabbil Nas uku, Kul Huwallahu uku. In ya kare, sai ya karanta Ya Hafiz Ya Mubin, Ya Hafiz Ya Mubin 11 times, sai ya tufa. In ya tufa, shi shafa ma jikin shi duka for protection kenan. To don shi akwai su daban-daban daban. Wanda kuma ke son mata kyakkyawiya, ya samu family mai albarka, babban family, kamar irin family Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, family su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar family Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ne, shi na son ya samu kyakkyawan family ko ina duka, kowa duka batun kyau, an fika kyau fili, an fika kyau hali. Gashi nan kuma daga yaran nan, daga babban malami, shi babban wali, shi babban mutumin kirki, shi wani mutum dai, shugaban kasa, minista, president da wani. In kana son wannan, shi ka kama wani la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shin nan ka yi shi 667, 667, ka kara wani kai shi daban, 667. In kai shi, ka karanta inna anzalna fi lailatul qadr 27, 27, 27. Shi ka karanta Ya Wahab, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Wahab, Ya Rahman, Ya Rahim so 11. In ka kare, shi ka karanta Ya Wali, Ya Wali, Ya Wali, Ya Wali, shi 37. Ka yi addu'a, ka samu haifuwan da duk duniya shi kowa ya kara da familinka. Allah tabbatar da alheri. Akwai su daban-daban. Wanda kuma ke son photographic memory kuma, shi kuma ya yi very important, most especially wanda suke PhD in mathematics da statistics, da wanda suke chemistry, biochemistry, biophysics, suna atomic physics da sauransu, da masu haddace Qur'ani, da wanda suke son su haddace Sahih Bukhari da Sahih Muslim da sauransu. Wanda yake son wani photographic memory ko menene duka aka yi, ya kama kamar video, kamar kan da hankalin Imam Ali yake da hankalin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, Imam Shafi'i da sauran manyan sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, da hankali dai ka zo har zuwa hankalin mu. Wanda yake son wannan, ya yi make sure ya karanta wannan 666, 666. In ya kare, sai ya ajiye ruwa gaban shi. In ya iya rubutu, ya yi rubutu. In bai iya rubutu ba, ya karanta da Zamzam. In ba Zamzam, ya samu ruwan rijiya mai kyau. In ba rijiya, ya samu ruwan hadari, amma na ranar Laraba, ruwan hadari na Wednesday for the 24/7 na. Shi ma ya fi ƙarfi da shi da Zamzam. Sai ya karanta sanuƙuri'uka fala tansa, sanuƙuri'uka, yana tufawa. In kuma mai rubutu ne, baya yin rubutun nan, ya karanta sanuƙuri'uka fala tansa san 666. Ya karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahu kullu, shi ma 666. Sai ya karanta Ya Hafiz Ya Mubin 666. Sai ya karanta kul huwallahu guda uku ya sa. Ba mai sha na sha, ana wanke fuska. In an samu sofin zuma, shi a sa. In ba samu, a samu zuman da ba a kona ba, a gama a sa, a gama da lemun yami, ba mai sha na sha. A kama ana yi. In mace na da ciki ma an yayi mata, amma kar a yi ma yaro kankan wanda ya zama kamar 5 years ko 6 years ko 7, ya damu memory. Dukan saƙon da yake da shi kenan. Allah sa mu ci amfani shi duniya da lahira. Assalamu alaikum. Minutes 11.
No, 14 minutes.